أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ikonsa, ya yi ƙaddarawarsa, ya wato ainihin tara mu a wannan kafa ta Facebook, wanda muka saba a haɗuwa ko a majalisin karantarwarmu ko kuma dai a irin wannan lokaci. Yanzu fa, yanzu akwai sound ɗin ko babu? Allah, in akwai a ɗan indicating mun cewa akwai. Ban san ko yanzu Sheikh yana ji ba. Akwai yanzu sound ɗin? Yanzu sound ɗin ya zo? To alhamdulillah. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi ikon shi, ya yi ƙaddarawar shi, ya tara mu a wannan kafa ta Facebook da muke samun dama muke isar da saƙonƙuna da dama idan muka shirya. Alhamdulillah, ɗazu duk wanda ya ga sanarwa na da rubutun da na yi, na yi rubutu akan cewa insha Allahu ta'ala an jima za mu ɗan shafa kan jikan shehi dangane da wasu abubuwa da yake yi na bankaura da kuma wato nuna jahilcin shi ƙarara a fili, da kuma tabbatar da cewa abubuwan da yake yi a baya ba don Allah yake yi ba. Dama yana yi ne ko dai dama don yana neman ɗaukaka, yana neman shuhura, ko kuma a'a, dama dai yana yi ne akan wata manufa amma bai nufaci wato ainihin Allah a kai ba. Da farko ina so in ɗan mayar da mu baya kaɗan. Ina so in ɗan mayar da mu baya kaɗan lokacin da jikan shehi yana prison. Lokacin jikan shehi yana prison, ya turo da wani saƙo. Da ya turo da wani wato saƙo, wannan saƙon da ya zamanto cewa ya turo, na yi sharhi da wasu ƙarin bayani dangane da wannan saƙon da shi jikan shehi ya turo, wanda har aka samu wasu daga cikin ɗaliban ilimi da suka nuna rashin jin daɗinsa akan wannan sharhi da muka yi. Don me za mu fito mu yi wa'innan bayanan? Mun san halin da yake ciki. Ya kamata ya zamanto cewa mu dinga ba mutane uzuri, ba komai ba ne idan matsala ta taso mutane za su zo su kafa kyamara, su zo su yi bayani kaza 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 kaza. To a wannan lokaci muka kau da kai ne, muka yi shiru dai, ba mu ce komai ba, saboda dama mu inda muke so mu isar da saƙonmu ga al'umma ne, kuma alhamdulillah al'umma sun fahimce mu. Ya kamata a ce mun sake yin wani bayani dangane da Jikan Shehi. A lokacin sai muka ce to bari mu yi haƙuri mu saurara. Idan Jikan Shehi ya fito daga wato ainihin gidan gyaran hali, wannan maganganu da aka ce ya faɗa, ya ba da saƙo a zo a faɗa, idan har ya tabbata cewa ba saƙon shi ba ne, to wannan wajibi ne mu a wurinmu mu zo mu janye wannan maganganu da muka yi a kan shi. Amma idan ya zamanto cewa wannan saƙon nashi ne, to dama ba mu da wata magana, ba mu da wani abun da za mu iya faɗa a kai, sai dai al'umma kawai su yi hukunci. Ilau kuwa Allah subhanahu wata'ala ya kai lokacin da Jikan Shehi ya fito, sai ga abubuwan da ya zamanto cewa yake yi da sauransu. Amma kafin wannan abin ya faru, kafin wannan abin yanzu ya fito ya faru, a wancan sharhin da na yi, sanda na wato ainihin sa na yi bayani dangane da cewa akan wannan abin da yanzu Jikan Shehi yake yi, wallahi a wancan lokacin duk sanda na yi bayani akai, duk sanda na yi bayani akan abin da zai biyo baya, saboda ni ban zauna da Jikan Shehi ba, amma dai ɗan zaman da muka yi da shi na ɗan wani lokaci, na ɗan karance shi sosai sosai, na ɗan fahimce shi kuma na ɗan karanci halayen shi. Amma bari ku ji duk wannan jawaban da nake yi, wannan abubuwan da suke faruwa yanzu, wallahi a wancan bayanin da na yi ba abin da ban yi bayani a kai ba. Duk na yi bayani akan wannan abubuwan da zai faru. Amma bari ku ji kaɗan daga cikin wato bayanan da na yi a wannan lokaci da aka turo da wannan saƙon na Jikan Shehi.
Babu mai hankali da zai ji wannan maganar wallahi tallahi ya ce Afakallah yana da hankali. Babu mutum ɗaya da zai ji wannan maganganun da ya zamanto cewa Afakallah wai ya turo da shi, sannan wai ya ma Afakallah kallo na mai hankali, wallahi tallahi babu. Sai dai wanda dama wanda ɗan son zuciya ne, to shikenan. Yanzu wannan abin da kuka ga da aka to aka yi wannan abin, to an buɗe ƙofar fitina kenan. An buɗe ƙofar fitina kenan. Za kuma ku ce na gaya muku, za ku ce na gaya muku wannan maganganun da ya zamanto cewa, domin yanzu Afakallah yana so ya nuna hatta Dr. Idris yana kan kuskure ne, kuma yana bin Dr. Idris akan kuskure ne. Ai kowa ya san duk faɗin da Afakallah yake yi, yana nuna cewa yana tare, yana taya Dr. Idris ne da'awar tauhidi. To yanzu yana so ya nuna ma duniya cewa yanzu baya tare da Dr. Idris. Shi yasa nake gaya muku cewa Afakallah jarrabawa ne a wajen Dr. Idris, kuma jarrabawa ne mu a karan kanmu a cikin da'awar Ahlus Sunna. Wallahi tallahi Afakallah jarrabawa ce, jarrabawa ne. Amma in ba haka ba, bari in ɗauko muku daga farko dangane da dalilan da suka sa.
Yanzu jama'a ina jin kaman kun ne fara jin bayanan da nake yi akan shi wannan Jikan Shehin. A lokacin na faɗi wannan maganar, na faɗi wannan maganar nake cewa, na faɗi wannan maganar nake cewa Afakallah yana so ya nuna cewa hatta Dr. Idris yana kan kuskure, kuma shi ma yana bin Dr. Idris akan kuskure. Na faɗi wannan maganar tun yana prison. Yau alhamdulillah gashi nan na zo na play muku kuma kun ji. Na faɗi wannan magana kuma na ce muku bari ya fito ku gani. Bari ya fito daga prison ɗin, za ku sha mamakin abubuwan da ya zamanto cewa zai faru. Bari ya fito. Za ku sha mamakin abubuwan da ya zamanto cewa zai faru. To yanzu ba gashi nan ya riga da ya fito ba. A cikin abubuwan da ya zamanto cewa na faɗa, wanne ne wanda abubuwan da ya zamanto cewa bai faru ba?
Abin da yanzu nake so in faɗa ma mutane za su fahimta, nake so hankalin mutane ya kai dangane da maganar da nake so in yi shine akan shi. Lokacin da ya dawo, ya ce irin wannan wa'azin na bankaura ya daina shi. Ya ce kuma wannan tsohuwar irin wannan abun inda ya fita daga cikin mahaifiyarsa, in ban manta bayanin ba, ya ce to har abada kuma ba zai koma wannan wa'azin na bankaura ba. Tambayar da nake so in ma Jikan Shehi, tambayar da nake so in ma Jikan Shehi, yanzu tun da ya dawo wani irin wa'azi yake yi in ba irin wannan wa'azin bankauran ba? Kuma don Allah jama'a, magana da na faɗa akan Jikan Shehi cewa shi jarrabawa ne ga ahlus sunna, don girman Allah jarrabawa ne ga ahlus sunna ko ba jarrabawa ne ga ahlus sunna ba? Yanzu fa Jikan Shehi fa ba wanda baya zagi yanzu a cikin ahlus sunna fa, suna ne kawai baya kira, amma ka tokan minhajin da tafiyar da da'awar gabaki ɗaya yanzu ita yake rusawa. Yanzu shi fa ba shi da maƙiya a duniya kamar ahlus sunna. Wallahi Jikan Shehi yanzu a duniya ba shi da maƙiya kamar ahlus sunna. Ba don komai ba, saboda mugun hikidi da ya zamanto cewa ya sa a cikin zuciyar shi cewa wai tunda su ne suka je suka fitar da shi, cikin maganar shi yana faɗa wai ahlus sunna ba haɗin kai. Sannan ga 'yan ɗariku sun je sun cire shi daga cikin prison. Wannan shine dalilin da ya sa ya zamanto cewa yanzu baya raga ma kowa a cikin ahlus sunna, duk ya musu kuɗin goro. Yanzu kowa cin mutuncin shi yake, kowa cin mutuncin shi yake yi. Kuma yanzu abin da zai ɗaure maka kai, kai dai ka san cewa dai yanzu dai shi dai bai isa ya ce yanzu ya fito dai ya ce wai shi ahlus sunna ba ne, yanzu yayi ƙarya, bai isa ya faɗa ba, domin ayyukan shi da kalaman bakinsa duk sun nuna cewa wato shi ba ahlus sunna ba ne. Amma abin da ni ya ɗaure min kai da Jikan Shehi shine, yanzu da na ɗauka cewa, da a iya tunanina na ɗauka cewa wato ya koma ɗarika ne, domin duk abubuwan da yanzu yake yi su yake ba kariya. Kuma tun da ya dawo irin wannan wa'azin da yake yi na bankaura da yake yi a kansu, tun da ya dawo yanzu ya daina. Tun da ya dawo ni ban taɓa ji ya kira wata bidi'a guda ɗaya ya wato ainihin yaƙe ta ba, balma sunnoni na manzala sallallahu alaihi wasallama su ne yanzu yake cin mutunci, yake yaƙa, kuma yake tabbatar da wasu daga cikin bidi'o'in ma yake nuna cewa ma saboda jahilci yake nuna cewa ma wannan abubuwan ma da ya zamanto cewa ake yi ma wannan abun ma gabaki ɗaya ma mu ma ɗin ma lalabe muke. Yanzu ka duba kadiyar maulidi, yana nuna cewa wannan ma lalabe ma muke. Na rasa yanzu wata ƙungiya ne yake so ya tabbatar da kanshi. Na farko da na ga alama yanzu kamar yana so ya koma wajen 'yan madakhila, domin kaga yana nan yana ta maganganu a kan maganar ba a ma shugabanni raddi akan mimbari kaza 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 kaza. Daga baya kuma na ga ya koma yana magana, har ma ya je wurin ƙoƙarin ma ya yabe su ma yana zagin su, yana ce musu ƴan mushedi. Na ga ya dawo wannan su ma su yake yabo. Daga can kuma na ga ya dawo kuma yana ta ƙoƙarin a cikin dai wanda ya rage dai nake gana a cikin ƴan ƙungiyoyin nan da bai yaba ba, ƴan shi'a ne kawai ya rage, ni dai ban ji ya yabe su ba, kuma ya ƙarfafa su. Sai na rasa yanzu takamaimai wani ƙungiya ne yanzu shi wannan yake so ya koma. Amma na fi ganin ta akan cewa ɗarika yake so yi, amma tunda ya zamanto cewa ɗarika yake so yi, ya ƙi ya fito ya bayyana kansa, ya fito ya bayyana kansa cewa shi ya riga da ya koma ɗarika, don amma duk ɗabi'unsa sun riga da sun nuna cewa nan yake so ya koma. Tunda gashi nan ya zagi ahlus sunna, ya zagi malaman sunna, sannan kuma ya koma yana yaban 'yan bid'a.
Yanzu ko a ranar da ya zo yake mimbarin nan, ya faɗi wata kalma, mummunar kalma akan manzala sallama, amma wa'annan yaran dalilin da yasa suka ƙyale shi ba su maimaita ba, saboda yanzu sun ga yanzu ya koma yana musu aiki. Ku tuna ranar da yake kan mimbarin nan, ya faɗi wata kalma wanda yake cewa wai annabin mahaukaci ne akan mimbari fa. Amma me yasa? Saboda wannan hutubar da yake ce ma mutanen masallaci jahilai, wanda yake ce ma abokin shi wannan ma wani katon jahili ne, ni ma jahili ne. Da Allah ka duba, mai hankali zai dinga faɗin wayannan kalmomin? To a cikin wannan hutubar da yake faɗi wannan, yaran nan dalilin da yasa kaga sun ƙyale shi ba su mushi wani abu ba da sauransu, saboda sun ga yanzu ya koma ya zama ɗan anshin shata, ya zama ɗan tafiyar su, shi yasa ya zamanto cewa ba su ce mushi komai ba. Ka ce ka daina wa'azin bankaura, amma babu inda za ka yi ka zo kana maganganu. Yanzu a satin nan ba abin da kai da ya wuce cin mutunci, cin mutunci ma ahlus sunna da ɓata ma ahlus sunna suna da wane ne da sauransu. Kawai hujjar wai ahlus sunna wai ba su je sun karɓo ka ba, da su suka je suka aike ka. Duk abin da ka je ka yi, ka gaya mun abu guda ɗaya da ahlus sunna ne suka taɓa tura ka ka je ka yi. Duk wani kulla afa kalla da kaga an zo an yi a kulle, wallahi zaka samu bakin shi ne je jawo mishi, amma ba aya ya je fassara ba, ba hadisi ya je fassara ya yi mata wata fassara da ya zamanto cewa wai har hankali ya zo ya tashi ba. Ba aya ya ja ba, ba hadisi ya ja ba, a'a, bakin shi ne kawai ya je yin wasu abubuwa na cin mutunci, shine ake zuwa a kama shi. Yanzu ka ɗauka lokacin da ya je ya ci mutuncin su Balalau, ya ci mutuncin Malam Abdullahi Balalau, ya ci mutuncin Sheikh Kabir Haruna Gombe, wannan da aka zo aka kama shi, ya ji hannun wancan ya dawo hannun wannan, dan girman Allah wa'annan abubuwan da ya musu, aya ya ja ko hadisi? Ina hawa kan mimbari ya dinga musu sharri, yana cin mutuncinsa, yana musu sharri. Kuma saboda wawa ne ba shi da hankali, washe gari kuma ya dawo yana wani dariya, yana waye, ya zo kuma ya dinga warware kanshi. Saboda wauta, mutane sun zauna suna maka kallon baka san me kake ba, baka suna maka kallo. Duk wani mai hankali yana maka kallon mara hankali, duk mai hankali yana maka kallon mara hankali. Amma kai ko a jikinka kai ka yarda ka ci mutuncin mutane, in za a ce ma mahaukaci, kai ka yarda kai ta yin abubuwan da ka ga dama, as far as zai zamanto cewa kai ka ci burinka. Wallahi duk mutanen da kake zuwa kake zagi a social media, ka je ka hau kan mimbari kana zagin sa, kana musu wane ne, kana musu wane ne, wallahi dalilai guda biyu ne yasa suke ƙyale ka. Na farko, suna gudun mutuncinsu. Na farko, suna gudun mutuncinsu saboda sun san kai zaka iya cin mutuncin kowa, tunda har ka iya zuwa ka fito kai ma Balalau, bayan ka ma Balalau ka dawo kai ma Sheikh Kabiru Haruna Gombe, mutane da yawa ka fito ƙarara ka haɗa su fitina. An zo yanzu ku duba lokacin irin sharrin da ya je ya haɗa, wanda in banda Allah ya kai zuciyar mutane nesa, an sa an yi haƙuri. Ka duba inda lokacin da aka zo, saboda iblisi ne, ana maganar da'awar tauhidin nan, amma haka ya zo ya hau kan mimbari ya ci mutuncin maluma da suka taho, wanda har na yi bidiyo a wannan lokacin nake cewa ai wanda muka zo dan shi ba zai zo ya ci mutuncinmu ba. Amma shi saboda abin baya jin daɗi, yana da ghilli akan wannan wanda muke zuwa muke ba shi da muke ba wato kariya, muke ba da awar kariya a ƙarƙashin sa, yana da gilli da shi, yana baƙin ciki fitowar da muke zuwa muke yi. To bari yayi hanyoyin da zai yi haɗa fitina, ya tada hankali, ya hau mimbari ya ce an zo an ci balango, an yi waye. Ka duba da Allah, mai hankali zai zo yana ma mutane radiya ire-iren wayannan abubuwan? Wallahi ka shiga cikin jarrabawa, ka shiga cikin jarrabawa. Kuma wai ƴan uwanka, ni abin da yake damuna kenan, yake sana a cikin damuwa, wai a ƴan uwanka a rasa wanda za su zo su kama ka, su je su kai ka a duba ka, domin abubuwan da kake ba abubuwan hankali ba ne. Ya kamata a ce a cikin ƴan uwanka an samu wasu daga cikin ƴan uwanka wanda za su je su kai ka a duba ka. Idan aka tabbatar da kana da matsala cikin ƙwaƙwalwarka, a maka magani. In kuma ba haka ba, To bai kamata a dinga barin ka kana zuwa kullum kai baka da aiki, tun da ka dawo baka da wani abu guda ɗaya da zaka ɗaga na karantarwa da kai, sai dai cin mutunci kawai. Ka ce ka daina wa'azin bankaura, ka ce kaza. Wallahi ni in ni ne, idan na fita daga harkar da'awa da na shata wani abu, na samu wani ko malami ko wani, in na ce na fita daga harkar ka, to wallahi har abada na fita daga harkar ka kenan. Amma kai ka ce ka fita daga wannan harkar, kuma kana ta bin wannan harkar da sharri, kai ka dage sai ka ma bawan Allah nan sharri. Wai me bawan Allah nan ya maka? Me aka baka? Me aka baka ka dage sai ka ci mutuncin Dr. Idris? Me aka baka? Wani abu kake, wani abu ne me bawan Allah nan ya maka? Me bawan Allah nan ya maka ka dage ka matsa hannu, ka dage ka matsa hannu sai ka ci mutuncin shi? Me ya maka? Ya ce ya ja layi tsakanin shi da kai, kuma tun da ya ce ya ja layi tsakaninka da kai da shi, tun da ka dawo, tun daga wannan lokacin har rana izuwa ta yau ɗin nan, bai ƙara magana a kanka ba, bai sake magana a kanka ba. Amma kai baka isa ka zo ka za ka yi bayani ba, ko kalma ka zo zaka aya ka zo zaka fassara, sai ka zaga, ka zaga, ka jo ka tura ta wannan gurin da sauransu. Idan kana da wasu, kana neman ka ci mishi mutunci ne da sauransu, wallahi ina ganin a cin mutuncin da ya kamata a ce ka yi, babu wani wanda ya rage da baka yi ba. Babu wani abin da ya rage da ya zamanto cewa baka yi ba, babu shi. Amma ka gagara ganewa, yau ka zo wajen neman ka ci mutuncin Ahlus sunna ka yabi yan madakhila, wajen neman ka ci mutuncin Ahlus sunna ka yabi yan ɗariku, wajen neman ka ci mutuncin Ahlus sunna ka rushe manhajin sunnan ma gabaki ɗaya, saboda wai ba su je sun wai babu haɗin kai, an je an sa ka ba je an fito da kai ba. To waye zai je fito da kai? Waye baka ci mutuncin shi ba? Kuma ba wai wani abu ba, ba wai ya fassara aya ko hadisi ba daidai ba. Duk cin mutuncin wanda kake zuwa ka je ka ci mutuncin su, kana cin mutuncin su ne kawai a raɗin kanka, kai ne a karan kanka kake tsarawa kake cin mutuncin su, ba tare da wasu su suka zo suka yi wannan abun ba. Wallahi ni tun ran da aka sako ka ka dawo, da na ga wasu yara yuyuyun yara suna bin ka a baya, wallahi tun daga lokacin na ce wannan bawan Allah in dai mai hankali ne, in dai mai hankali ne, to ya kamata ya zamanto ce mishi izina. Amma sai ya zamanto cewa kana dawowa kuma a maimakon ka shiga cikin taitayinka, ya zamanto cewa ka kama wato abin da zai amfanar da kai kamar yadda ka faɗa, sai ya zamanto cewa sai ka ɗauki wata hanya kuma ta cin mutunci. Sai ka ɗauki wata hanya ta cin mutunci. Kuma ni babban abin da yake bani mamaki, wa'annan mutanen da suke zuwa suke zaune a tattare da kai, musamman a bayanka akwai wani mutumi yana nan da furfura da gemun shi fari, amma yana zaune baya iya tsawatar maka kana yin wannan abubuwan cin mutuncin. Wallahi wa'annan da suke saurara maka su suke bani mamaki. Kuma abin da zai ce zai gane ka, ka gane cewa kowa yana gudun karkaci masa mutunci ne, kowa ya naɗa hannu yana kallon ka. In ka zo fa kana wannan cin mutuncin ba baka kallo irin la'antar da zagi da cin mutuncin da ake maka, kai baka kallo. Hatta yaran da suke kafe maka kyamara suke ɗaukan ka, su kansu abin yana damunsu, suna rasa inda za su sa kansu. Saboda yanzu sun ga salon da ka ɗauka salo ne na cin mutuncin Ahlus sunna gabaki ɗaya, ba wanda zai sha a cikin al'amurorinka. Wallahi tallahi ni inda wai inda ba dan na ji ana cewa mahaifinka malami ba ne, da sai in ɗauka cewa da sai in yi mamaki a ce kana ɗan malami amma kana neman ka shiga cikin ƙungiyoyi, daga wannan ƙungiyar ka so kana so ka koma wannan, daga wannan ƙungiyar kana so ka koma wannan. Abin sai ya bani mamaki. Abin sai ya bani mamaki a irin wannan yanzu ɗabi'un da ya zamanto cewa ka ɗauko. Kuma don Allah ka tambaye kanka mana, idan ma ziga ka ake yi ta ƙarƙashin ƙasa yin wayannan abubuwan da sauransu, wa kaga ya yarda ya fito a gansa a cikin inuwa ɗaya da kai? Wa kaga ya yarda? Sai dai ta ƙarƙashin ƙasa. Amma a zahirance babu wani mai hankali da zai so a ce wai yau wai gashi yana mu'amala da kai. Kowa, duk wanda kake cewa a gaishe su, kana gaishe su, kana ƙoƙarin yabon su da waye, babu mutum guda ɗaya da zai yarda ku zauna da shi inuwa ɗaya, saboda ya san cewa idan ka tashi cin mutuncin da zaka mishi, wallahi da kuɗi ba zai siya ba. Kuma wallahi tallahi ni ina daidai da kai, har yanzu ban maka raddi ba. Har yanzu nan da nake gaya maka, wallahi ban maka raddi ba. Muna tafiya ne kaɗan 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 kaɗan. Akwai abubuwan da nake so ka yi, to shine zan fito za mu yi maka asalin wato raddi, za mu fito mu nuna ma mutane wane ne kai. Amma yanzu mun barka ne da duniya, yanzu aka ga yana kula ka? Duk cikin mu aka ga yana kula ka? An barka ne kawai duniya ta yi maka hukunci, duniya ta maka hukunci a irin ɗabi'un da ya zamanto cewa kake yi. Duniya ta maka hukunci, ta san ina ne ya kamata ta saka. To daga nan wurin kuma shine za mu zo mu ɗauki hanya. Ai ni ka kira ni, ka san ka kira ni. Bayan ka kira ni, ka min kira uku ban ɗauka ba. Amma da ka bi hanyar wani daga cikin maluma ya min magana, na ɗauka. Mun yi maganganu masu tsayi da kai, mun yi maganganu masu tsayi da kai. Duk da na ji cikin karatun da kai ka faɗi wata kalma na cewa wani ya bada haƙuri. To amma yanzu na san wannan bidiyon da aka gani, ina jira yanzu idan ka ga bidiyon nan zan ji bayanan da za ka yi. To daga nan wurin kuma shikenan za mu buɗe, za mu buɗe. Saboda na fahimci cewa kaman kai wato kaman baka da mafaɗa, babu wani wanda suka zamanto cewa suke gaya maka ka ji. Kai kana ganin ka ishi kowa, zaka iya cin mutuncin kowa, zaka iya ma kowa duk abin da ka ga dama, ka zagi wanda kake so, kama wanda kake so ƙazafi, ka ci mutuncin wanda kake so, tunda dama kai ba mai mutunci bane. So haka dan ka zubar da mutuncin mutane kai bai dame ka ba. To shikenan, ai dama mun gaya maka ce idan ka buɗe ƙofar, kai ka buɗe ƙofar, in ka rufe shikenan mu ma za mu rufe, in ka buɗe kuma za mu ci gaba. To yanzu ka buɗe ƙofar, yanzu gashi na maka wannan na farko, to ina jira kuma ka kalli wannan ɗin nan. In ka kalli wannan, to ina jira mu zo mu ci gaba. Da ka ce kai ba za ka yi ma mutane, ba za ka yi raddi ba, ba za ka yi mana raddi ba, don kar ka zo ka yi wai muna neman ɗaukaka, ba za ka yi raddi ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu duniya ta tabbatar kai ne kake neman ɗaukaka, kai kake neman shuhura, kuma kana ganin in ba da wannan bankauran da cin mutuncin mutane ba, ba za ka samu wannan ɗaukakar ba. Shine to irin wannan ɗaukakar, irin ɗaukakar shaiɗan. Kullum akwai mutanen da suke so ya zamanto ana ambatan su koda da la'ana. Kai kana so ka zamanto irin wannan? Ka ce ka daina wa'azin bankaura, yanzu bankaura ta kama ta kai cewa ka fatanin ahlus sunna cin mutuncin su kake yi. Ka zo duk inda kake nema yanzu, duk inda kake nema ka je ka ci mutuncin mutane, kowa ya ki baka guri. Ka bi wannan mai tashar kana so ka samu ka fake ka ci mutunci, a ki baka guri. Ka dawo wannan gurin, wannan a ki baka guri. Ka zagaya nan gurin, a ki baka guri da sauransu. Amma in ba haka ba, ban san me kake so da wannan bawan Allah ba. Ka dawo, ka je duk abubuwan da ka je kai ka je ka sa kanka a cikin damuwa, kuma aka je aka wulakanta ka, daga ƙarshe ka sha wahala. Yanzu ka zo ka tuba, maimakon ka zo ka kama gaban ka, shi bawan Allah nan ya ce ya ja layi da kai, ya ce ya ja layi, in dai da al'amarin ka ne ya ja layi. A maimakon ka yarda cewa ya ce ya ja layi, kai ma inda gaske kake ka kama gaban ka, amma kana bibiyan shi da sharri da sauransu. Jama'a da Allah ga numban waya nan na ɗaura akan screen ɗina. Babu laifi idan mutum yana da wani tsokaci dangane da wannan kadiyar da wata shawara da ya kamata a ce an bayar, za ku iya bugowa. Ga numban wayan nan a sama, 080 3116 8369. Assalamu alaikum warahmatullah.
Zan kira. Gashi zan kira ki.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina gaisuwa da fatan alkhairi.
To muna amsawa, muna tare da wane ne?
Eh, kana magana da Nura Ibn Muhammad ne a garin Jos, Plateau, Nigeria.
To alhamdulillah, Manura, ya himma, ya jama'a?
Lafiya kalau, ya aka ji da jama'a?
Wallahi alhamdulillah.
Ya gwagwarmaya, ya bako, ya koma gida lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Wato ina so in dan ba da shawara ne kamar guda ɗaya.
Na'am.
Da kuma ɗan haskawa mutane abu guda ɗaya akan shi wannan bawan Allah ɗin.
Na'am.
Shawara na farko, ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah.
Na'am.
Godiyar da za mu ma Allah ko shine da bawan Allah nan ya fita a jikin dakta. Wallahi babban babban nasara kenan. Ka fahimta?
Na'am.
Da yana jikinsa, duk wani kwaba da zai je ya yi da wani abubuwa da zai yi, wani abun ma in yayi za a zata dakta ne ya sa shi, musamman waɗanda suke ganin cewa yana jikinsa ɗin.
Gaskiya ne.
To amma jan layin nan, to mu mun fi kowa farin ciki akan jan layin nan.
Gaskiya ne.
Ba kare bin da mu, saboda idan ka lura cewa bawan Allah ne yana da matsaloli da yawa.
Na'am.
Amma dai kawai a matsayin shi ana na ɗalibi ana tafiya da shi da sauransu, shi sa aka ci gaba da tafiya har zuwa ga lokacin da aka kai. To amma zargi da muke yi mai ƙarfi a tattare da abubuwan da muka ga yake yi, akwai waɗanda suka sa shi, ba ra'ayin shi ba ne.
Na'am.
Ba wai ra'ayin shi ba ne. Kuma wanda suka sa shi su ma nan gaba za su ware, ba za su iya dagar ba. To a lokacin ne kuma zai yunkuro ya ce ko zai ba da haƙuri ko a yi sulhu ko a yi wani abu. To mu kuma ba za mu yadda mu ya ƙara shiga jikin dakta ba ma da sauransu. Saboda shi wannan kaska ne fa, kamar inda ka buga wata matsala da sauransu. Wallahi jarabawa ne ga Ahlus sunna.
Sosai sosai.
Dama albarkacin daktan yake ci ake dan sauraron sa. Wallahi albarkacin daktan yake ci ake sauraron sa. To yanzu an kai matakin da tunda an ja layi, yanzu kowa ya riga ya san me waye shi. Kowa ya san waye shi.
Ƙwarai.
Kuma zagin manyan malamai ai ba ya fara ba.
Sosai kuwa.
Kafin dakta din nawa ya zaga?
Gaskiya ne.
Idan ba za ka manta ba, sai fa da dakta fa ya zo lokacin da ya zagi shi Sheikh Bala Lau da suka yi Gombe. Sai da dakta ya fito mun bari karara ya yi baranta da shi akan ba shi ya sa shi ba.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba ne? To kaga a lokacin tun wannan zaka gane damuwoyin da yake tattare da shi.
Ba shakka.
To saboda haka wallahi wannan abubuwa in banda ma ya zama dole ko? Ka fahimta? Wallahi da ba za mu ce ma kar a kula shi ba, amma tunda yana watso guba to dole za a kula shi.
Ai yanzu idan ka kula da al'amurorin shi yanzu fa, shi fa duk ahalu suna yake yaƙa fa.
To ai baka sani ba ma Naziru. Ai yanayin yadda dama ai in dai zaka taɓa da a sunna da aƙida da tauhidi, dama ahlus sunna kake yaƙa. Ko ka sani ko baka sani ba, ko jama'a sun fahimta ko ba su fahimta ba. Kuma shi wanda yana ganin wannan kansa zai rusa. Wallahi dama ba ni tasiri ne da shi ba.
A rusa kai kuma na nawa?
Ka fahimta?
Na'am.
Ba wani tasiri ne da shi ba dama. Kuma ya gama bankaurarsa, muna nan mun zuba mai ido.
To yanzu kai in Allah in tambaye ka a Manura. Lokacin da shi ka san shi wannan bawan Allah, shin ka san shi ne a fassara aya ko hadisi? Farkon sanin ka da shi?
A da zagi mana, ni lokacin da na fara jin labarinsa, lokacin da na ga fito ya zazzagi suka bi Sheikh Kabiru Gombe, su Bala Lau da sauransa irin wannan. That is the first time.
To kowa ma duk wanda ka san shi, duk wanda ya san shi a cikin kashi 100 wanda suka san shi, in dai ba na jikin shi ba, a cikin kashi 100 da suka san shi, abinda zai baka mamaki, a cikin kashi 100 da suka san shi, duk sun kashi 90 sun san shi ne ta dalilin wannan shaharar da ya yi, ta dalilin cin mutuncin su, wato Malam Kabiru Gombe, a dalilin wannan dalilin da ya sa aka san shi kenan. Amma ba wai ko Karatu ba ne, tsabar karatu ne da inda malamai saboda karatuttuka aka san su suka shahara. A shi ba dalilin wannan ba ne aka san shi.
Wannan magana haka take. Sannan kuma na biyu, abin da nake so in faɗa a kai shine, kaga yanzu na farko dai bai isa ba, balantana ma wani na sama da shi ko na ƙasa da shi ya zo ya ce zai taɓa gida Ahlus sunna ko da awon sunna, wai ya ce zai iya mata illa, ko ma wani ne control aka bashi wannan, in ma wani abu ya je ya yi mo ya kawo kansa, wallahi kansa za ta ƙare. Dan yanzu ana rayuwa ne a duniya buɗaɗɗiya. Ko in ka faɗi gaskiya an santa, in ka faɗi son ranka an santa. Duk wani abu da za ka fito ka faɗa a addini ko a rayuwa ko waɗannan, wallahi kana kaucewa jama'a sun sani. Sai dai in wanda yake da dama wata kulli, to zai iya bigewa shi ma don ya huce haushi ko ya ɗaukaka wani abu da sauransu. Amma wallahi ka zauna da kyau, muna nan zaka ji abubuwan da zai dinga fitowa da waɗannan. Mutumin da bayi da birki, bayi da birki a bakinsa.
To yanzu misali ma ni a inda nake kallo ba in contract ne za a bayar a ɗauki irin wayannan.
To malam, barin gaya maka wani misali guda ɗaya. Shi kaɗai ne ɗalibin dakta?
Ƙwarai kuwa.
Me yasa aka ɗauke shi?
Ƙwarai.
Ka fahimta? Ai suna da yawa ai. Akwai waɗanda sun san me suke yi. Me yasa ba a ɗauke su ba aka ɗauko shi? To su kansu waɗanda suka ɗauko shi, ka zuba musu ido. Wallahi sun kama maraci. Wallahi sai daga baya za su san asaran kuɗin su suka yi, ko asaran lokacin su suka yi, ko asaran wani abu da suka yi. Saboda ba wani mai hankali da ya san me yake yi, wai da har zai saurari shi a bakalla akan irin waɗannan abubuwan, babu. In dai mutum ya san me yake, amma in kuma mutum yana da wata manufa a zuciyar shi na jin haushin ko wani abu, to zai iya bigewa don ya rage zafi.
Gaskiya ne, Allah ya subhanahu wataala ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, Allah ya saka da alkhairi. Alaikum salam. To saboda haka a gani al'umma gabaki ɗaya zaka samu cewa duk abubuwan da ya zamanto cewa kake ni abin da yake ɗaure min kai yake bani mamaki da wannan bawan Allah ya yi wani karatu na cin mutuncin ahlus sunna. Wannan fa cin mutuncin da ya ma ahlus sunna, ka gane cewa tintini tintini yana da gilli da ahlus sunna. Tintini yana da gilli da ahlus sunna. Ya yi karatu ya kai wajen minti nawa ba shi da aiki, duk cikin maganganun da ya yi tun daga farko ba shi da wani maganganu da ya yi wanda bai ci mutuncin ahlus sunna, da ba cin mutuncin ahlus sunna ba. Daga ƙarshe ma bana ma ya zo ya ƙara yi an ce wai ya ci mutuncin ahlus sunna, bana ma ya zo ya ƙara yi ya ce an ce ya ci mutuncin ahlus sunna, to yanzu ma ya zo ya ƙara. Ya ce ya ce ya ce ya ce ya ma ƙara. Ya ce ya ma zo ya ƙara ma yanzu duk abin da za a yi a yi. In dai wai ana magana cewa wai ya ci mutunci ne, to ya ma ƙara cin, ya ƙara cin mutuncin. Ya zo ya ƙara cin mutuncin. Saboda haka duk abin da ake ganin za a yi, a je a yi. Kuma ni abin da nake faɗa akan shi wannan mutumin, wallahi nan gaba zai zo yi da ya sani. Nan gaba zai zo yi da ya sani da ya zamanto cewa ake sa mishi ido, yana ganin ana sa mishi ido, yana yin wa'innan abubuwan da sauransu. Nan gaba zai zo yi da ya sani. Nan gaba zai zo yi da ya sani. Sai ya zo yana kukan me yasa yi wa'innan abubuwan da sauransu. Sai ya zo yana da ya sanin wa'innan abubuwan da ya zamanto cewa wallahi sai ya zo ya yi da ya sani. Ni ina da yaƙini nan gaba zai yi da ya sani. Kuma duk maganganun da yake yanzu, kamar yanzu misali wannan karatun da nake gaya muku cewa ya yi, wanda ya yi zaman dirshe ne, zaman dirshe ne wannan na musamman ya yi, ya dinga cin mutuncin ahlus sunna, ya yi wannan zaman na dirshe. Babu abun da ya faɗa a cikin wannan zaman wanda wannan abun baya tabbata a kan shi. Babu wata kalma guda ɗaya wanda ya zamanto cewa ya faɗa a cikin wannan zaman da ya yi, da wannan maganganun da ya zamanto cewa ya faɗa, da wannan abubuwan baya tabbata a kan shi. Ya ce in ka gani Ahlus sunna su ne wanda zaka same su suna gogayya da malamansu, suna cin mutuncin malamansu, suna gogayya da malamansu. Yace to in kana so ka ga masu yin wa'innan abubuwan, yace to ahlus sunna ne. Sannan in kana so ka ga masu yin kaza, masu yin kaza, yace to wallahi ahlus sunna ne. Akwai lokacin da na je ni wallahi da yake na daɗe da gane illar wannan mutumin da kuma inda ya dosa. Wallahi tallahi shekara tun last year sanda na yi wani magana na shagube a wajen karatun dakta akan ɗaliban dakta su mayar da hankali a kai. Bari ku ji.
A nan malam ya yi muku addu'a, ya ce kun
Lokacin da dakta ya dawo sanda ya yi magana, amma ni saboda akwai wasu maganganu da nake hasashe yana nan a gurin nake faɗan wannan maganar. Ku ji.
Sai a wannan lokacin so haka yan uwa musulman mu dage. Sannan abu na ƙarshe da ba zan ƙara komai a kai ba, ina kira da ɗaliban majalisin malam, musamman manyan ɗalibai na kusa. Duk wata ƙofa da wani munafiki zai shiga cikin ku, ku toshe ta. A nan malam ya yi muku addu'a, ya ce kun zamanto 'yan halal, domin a wannan dagar kun haɗa ƙafa ƙarfi da ƙarfe da shi. To kun ga wayannan yara guda biyun da wancan ya
Ka gani, na ce a cikin magana ta, na ce musamman musamman manyan ɗaliban ahlus sunna, musamman manyan ɗaliban na majalisin. Sanda na faɗi wannan maganar, na ce musamman manyan manyan ɗaliban majalisin. Sanda na faɗi wannan maganar, ai na san me yake, me nake yasa na faɗi wannan maganar. Na san me nake yasa na faɗi wannan kalmar. To saboda haka irin wannan abun, wai idan ka ce wai in ka ce wai kai za ka yi abu, za ka sha mamaki.
Magana na adalci mana. Kun ga 'yan ɗariƙa sun fi ku tarbiyya ba, ku ahlus sunna. Ƙarya ne na faɗa? 'Yan ɗariƙa sun fi ku tarbiyya. Ku ba ku da tarbiyya ku ahlus sunna. Fitsararru ya fi yawa a cikin ku. Kaɗan ne ahlus sunna mara fitsara. Amma duk ahlus sunna ɗaɗɗai ne wanda ba fitsararre ba, maras kunya. In ji wa ni mai ikirarin sunna ne. Ahlus sunna da yawan su fitsararru ne ko marasa kunya ne. Ba su san darajar ilimi ba, ballantana su samu darajar malam. Ina fata mun fahimta. Amma wa'yancan yan bid'an nan da kuke kallo, su suka san darajar ilimi kuma su suka san darajar malam. Ina fata mun fahimta. Duk yadda ka samu ɗan tijjaniya yana girmama malaminsa kuma ya san darajarsa. Duk yadda ka samu ɗan tijjaniya yana girmama ilimi kuma ya san darajarta. Ba haka bane? Duk yadda ka samu ɗan tijjaniya da ka je ka same shi a gaban malaminsa yana kimanta shi, yana darajta shi, baya cewa
Wannan fa maganganun da yake yi fa tun kafin a samu matsala ne fa yake wannan maganar. Tun kafin ma wani abu ya zo ya faru yake wannan magana. Ka gane akwai jinin ɗarikanci a jikin shi. Ai ya zo ya tabbatar, ya ce yanzu jikan shehi ne. Yanzu wannan duk zage-zagen da yake da cin mutuncin ahlus sunnan da yake yi, ku dinga sawwarawa da maganin da yake da yanzu, kuma yanzu da abin nan ya faru a kashi, ku dinga ji. Za ka ga cewa duk maganganun da yake yi a kan shi yake yi. Magana tana faɗawa a kan shi. Da shine matsalar ƙwaƙwalwa, in dai aka samu cewa wannan matsalar ire-iren wa'annan abun shine.
Komai sai malam ya ce, baya daga kai sai malam ya ce daga kanka. Ladabi da biyayya. Idan kuma sun je wajen karatun to suna kimantawa, duk babba kuma suna ɗaukansa da kima, suna darajta shi, kuma suna jin magana, kuma suna da tsari. Wannan gaskiya ne, ina fata mun fahimta. Yanzu da 'yan tijjaniya ne muke karatu da su a nan wajen, na rantse da Allah tsarin da duk aka saka za a yi ɗaya ba za su canja ba. Yanzu kaga akwai tsarin da muke da shi na wajen zaman mu ma na nan ba a canja ba. An yi a wato ka gani.
Shi kanshi tsarin wajen zaman karatun kansa, in yan Tijjaniya ka je ga yadda suke zama ba. Amma a nan malamin in ya ce ga yadda za a yi, ina babu. Idan kana neman almajiri maras kunya wanda zai kalli idan malamin sai masa fitsara, Ahlus Sunna ne. Ban taba ganin wani dan bid'a ya rashin kunya wa malamin shi ba, ban taba gani wani. Amma na ga wanda ba zan ƙirga ba a cikin Ahlus Sunna, fitsararru marasa kunya, sai ka shiga cikin Ahlus Sunna. A cikin Ahlus Sunna ne wannan. Kowane dan banza kare sa bakin sa wannan magana. Kar wani dan Ahlus Sunna dan iska ya sa bakin shi a wannan magana. Gaskiya yake faɗa. Yawwa, kowane Ahlus Sunna ya sani fitsararre ne shi, sai kaɗan daga cikin su marasa kunya ne. Sai ka shigo Ahlus Sunna. In ka ji mutum ya zo ya yi gaba da gaba da malaminsa, Ahlus Sunna ne. Me ya kuna fahimta? Yawwa, duk rashin kunya nan da kake ji duk a cikin Ahlus Sunna ne. Fitsara nan da kake ji duk a cikin Ahlus Sunna ne. Me ya fahimta? Idan ka samu mutum yana naɗa kansa cewa shi malami ne kuma bai yi karatu ba, Ahlus Sunna ne. Ya kafa kyamara, ya yi ta banzan fassasari, ya yi ta kwaba cewa shi wai malami ne, sai Ahlus Sunna. In ka samu wanda yake gogayya da kafaɗan malaminsa, malami na malami ne, to ni ma din na ruka, to sai ne Ahlus Sunna. An fahimta? Malami na malami ne, to ni ma yanzu malami ne, kuma sannan malami na bai isa ba, to sai ma ai Ahlus Sunna. Duk wannan rashin tarbiyyar a ciki yake. Kai ka ce shedan ne ubansu. Ina fata kun fahimta. Yawwa, kaga mutum yana kallon manya ma baya girmama su, to Ahlus Sunna ne. Ina fata mun fahimta. Kaga mutum yana alfahari da littattafai bai san su ba kuma, ko bai je ladabi gaban malaman ya koya ba, Ahlus Sunna ne. A ta'allum ikrarin malanta, Ahlus Sunna ne, kuma jahili ne. A cikin Ahlus Sunna ne da ga mutum yana wani canja magana, yana wani irin motsi, yana magana ya kace irin shi ya riga ya riƙa ɗin nan a ilimi. Kaji yana magana yana isa, ya isa ya cika, sai Ahlus Sunna. Ina fata mun gane. Amma su wa'yancan da kuke ce musu yan bid'a sun fi ku tarbiyya, sun fi ku tarbiyya, sun fi ku girmama malamai, sun fi ku darasta su, sun fi ku ganin darajan ilimi, sun fi ku duk wannan. Kaga mutum ladabi gaban manya, to wallahi yan bid'a me ya kuna fahimta? Amma Ahlus Sunna ba abin da ka iya kai, jahili ne. Ahlus Sunna jahili ne kai. Ina fata an gane. Ahlus Sunna kai jahili ne, jahilci ya fi yawa a cikin ku. Ba karatu sai zunzurutun jahilci. Karatun bata samu ba sai kiran malanta. Ina fata mun fahimta. Kana cikin gaban malaminka ka kafurta shi, kana gaban malaminka ka mai fitsara, ya kawo hadisi ka ce wannan hadisin da'ifi ne, malam jahili ne, sai Ahlus Sunna. Ina fata mun fahimta. Ya ja aya yayi sabakul lisan, wanda kuskure ne yayi, kuma a matsayinsa na dan adam dole zai yi kuskuren, ko ba haka ba ne? Da yayi kuma daga nan lokaci guda ka zo ka ce a malam yayi kuskure, mu mun fi shi iyawa, ga yanda ayan take, sai Ahlus Sunna. Ina fata mun fahimta. Yayi fassara yayi kuskure, kai kansa, kai kansa. Yayi fassara yayi kuskure, nan da nan kai kuma kai kansa, malam jahili ne, kai kai ne mai ilimi. Da yayi kuskure kai kansa ka ce malam jahili ne, sai Ahlus Sunna. Ka zauna ka je ka nemi ƙasar ɗin malami ka tsuguna kana ji ɗaya bayan ɗaya, sai ka nemi kuskure, kana neman kuskuren kuma ka zo ka baza kyamara ka ce malam jahili ne, sai Ahlus Sunna. Ka je ka zauna ka ji ƙasar ɗin daga farko har ƙarshe baka samu wajen kamawa ba, sai ka ji mutum yana bakin ciki dan bai samu kuskure ba.
Abin da yake so ya shiga ya samu kuskure ya yi mata kaca-kaca, to sai ahli sunna fitsararre mara kunya kenan. Amma dan bid'a tab baya son ya ji kuskuren malamin sa. In ya ji ta ba, to zai ga ya zai iya gyara ta ne. Kuma hakan yana da kyau. Kaga kuskuren malamin kan ka zo kana ce za ka gyara din, daidai ne, ka nema masa mafita. Wannan yana da daidai da abubuwan da malamai suka rubuta a cikin littattafansu. Kun gane? Yana daidai da yawan malamai in sun zo sun yi littafi da aka ji a cikin littafin suna cewa duk wanda bakinsa take da kyau ya dan gyara mun kuskure na, ya ƙoƙari kuma ya kau da kai a kuskuren, ya duba abubuwa masu yawa na daidai. To waɗannan sai su yi belin kurakurai na. Tun malama abin da suke faɗa kenan. To amma da yawa hawa suke su nemo kurakuran masu mata kace kace. A cikin Ahlus sunna ne zaka ji mutum ya shiga yana son yayi na wa manyan malaman da suka yi rubutu shekara 500 da suka gabata. Shi yanzu ya duk ya duk.
Jama'a, ina ganin kamar zan taƙaita a nan gurin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya yafe mana, ya shiryar da mu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan ɗalibi kuma da ya ɗauki wannan hanya, in mai shirya ne Allah ka shiryar da shi, in kuma ba mai shirya ba ne, Allah ya mayar da duk wata musiba da yake ƙoƙarin jawo ta zuwa ga Ahlus sunna ta koma kan shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.